Ina so ki ce kina da ciki.
Kai, ciki? Ina da ciki. Gashi kuma gobe ne aurenmu.
Ban gane ba.
Kamar yadda ka ji, ina da ciki. Gashi kuma gobe ne aurenmu.
Gobe aurenmu kuma kina da ciki? Ke da Allah da kata da Allah. Gaskiya ne abin nan ko kuma ƙarya ne?
Ciki, ciki da ka sani, ma'ana na ɗa, ɗan adam.
Kina da ciki, gobe aurenmu. Kai! Amma na san ba ni ne cikin ba ko?
Ƙwarai, ba kai kai ciki ba, amma kuma abokinka ya ciki, amininka kuma wanda ka yarda da shi.
Abokina kuma? Abokina, aminina? Wani abokin nawa? Da Allah kake haɗa ni rigima da abokina. Abokina, aminina, shi ya miki ciki?
Ƙwarai.
Da fatan dai babu wanda ya san wannan abu.
Eh to, ba wanda ya sani daga Allah sai shi, sai kuma kai da na faɗa maka yanzu.
To shikenan, sai mu ɓoye wannan abun, kan wanda ya san wannan sirrin abu. Gobe a ɗaura mana aure. In kin haihu, Allah ya raya.
Eh to, ai prank muke maka. Eh, mun shirya haka ne ni da abokinka.
Matarmu.
Na?
Ki san me nake so da ke?
Sai ka faɗa.
Ina so mu gwada abokina domin in tabbatar da cewar san da yake miki na gaskiya ne.
To, kamar ya kenan?
Ina so ki ce kina da ciki.
Kai, ciki?
Ƙwarai kuwa. Kada ki damu. Idan har ya tambaye ki waye miki, ki ce ni ne.
Kai ka mun kuma. To me fa'idar yin haka?
Alhamdulillah. Fa'idar yin hakan shine zai nuna mana gaskiyar irin san da yake miki. Saboda da yawan lokuta mu samari mukan nuna wa 'ya mace soyayya tamkar waɗanda za mu kashe kanmu a lokacin da muke waje. Amma da zarar 'ya mace ta shiga cikin gidanmu, sai mu maida ta tamkar baiwa. Cin mutuncin yau daban, na gobe daban. To shi yasa na bujuro mana da wannan hanyar. Ina ganin in har abokina ya yarda da wannan abun, ina da yaƙini zai kula da rayuwarki. Idan kuma aka samu akasin haka, dama can ba son ki yake ba.
To ka ji abin da ya faru.
Allah ya sa mata in suka yi aure su faɗa hannu nagari, ba ɗan shegiya ba. Matso min da kyamara in lashe. Look at my face.
This one na Baban Tunkiya.
Lafa.
To in dai haka ne, Allah ka tsine wa maza. Wata shegiya ce wannan.
Yayana, ka ɗan kula min da kanka kaji. Yayana, ka kula min da kanka kaji.
Idan ita shegiya ce, ke ma shegiya ce.
Ni kake cewa shegiya?
Ke ma shegiya ce, inda ita shegiya ce, ke ma shegiya ce.
Kar ka manta ka ce soyayyar da kake wa mahaifiyarka, daga mahaifiyarka sai ni.
Tabbas na ce yadda nake son mahaifiyata haka nake son ki, saboda ke nake sa ran in Allah da zan aura idan Allah fa ya so. Ba yanda za a ki zo ki kunna min murya in ji murya ki ce mata shegiya. Inda shegiya ce, ke ma shegiya ce.
Wai ku me yasa maza mayaudara ne? Daga lokacin da mace ta ɗauki yarda ta baka ku kuma daga lokacin za ku dinga wulaƙanta ta. To in dai haka ne, Allah ka tsine wa maza.
Kina da ban hadda tsohon ki mahaifinki?
Maza na ce mayaudara, wanda suke fitowa da yara daga cikin gidan iyayensu su kai su wajen su lalata musu rayuwa.
Ba na ce abun ba, Allah shirye su. To wannan da kike ji muryar kanwata ce. Kar ka sake, kar ki sake a rayuwa a ce ke da yayanki kuna gaba har iyayenku su mutu. Muddin ba ku haɗe kanku ba kafin iyayenku su mutu ba, in dai ku bar iyayenku suka mutu, wallahi ba za a samu haɗin kai a tsakaninku ba. Kowa ta iyalansa yake, kowa ta kansa yake. Shi yasa a rayuwa ka so dan uwanka namiji ko ba zai baka ko sisi ba, ki so dan uwanki namiji ko ba zai baki ko sisi ba. An kika kalle kika ce wannan dan uwanki ne, zaki ji daɗi. To wannan dan kanwata ce, in ban faranta mata ba, ke zan faranta? In ban so ta ba, ke zan so? In ban kyautata mata ba, ke zan kyautata? Ina son ƙannaina, ina son yanina, ina son abokaina. Shi yasa kika ji wannan muryar, muryar kanwata ce. Har gobe na alfahari da yan uwana, har jibi na alfahari da abokaina. Shine wannan kawai.
Mahaukaciya ka ɗauke ni ko me?
Baki dake mahaukaciya ba ce?
Ni kake cewa mahaukaciya?
Idan baki dake mahaukaciya ba ce, ki je da wano a duba kwalwarki.
Kana nufin mahaukaciya ka ɗauke ni ko me?